Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi mana maraba da zuwa wannan dandali mai albarka wanda yake almajirantarwa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Muna a cikin sashi na uku wanda kan maganan na cewa Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah. Kan magana da muka duba a baya ita ce bayyanar inda Yesu Kiristi yake. Mun kuma samu darussa masu muhimmanci a wannan sashi wanda na tabbata mun samu albarka a cikin rayuwarmu. Sunana Reverend Nuhu Mai Zanko Nyam. Kan magana kuwa da za mu duba a yau ita ce Annabi kamar Musa. Bari mu yi addu'a. Uba da Allahnmu na sama, muna gode maka domin wannan kyakkyawan zarafi da ka ba mu, domin mu mai da hankali mu yi bincike cikin maganarka. Ina roƙonka ka buɗe allon zukatanmu, mu gane duk abubuwan da kake so mu koya, ka kuma ba mu iko da za mu yi aikata su bisa ga ɗaukakan sunanka. Albarkacin sunan Yesu Almasihu wanda kai ne kaɗai mai cetonmu. Amin. Kamar yadda na faɗi, kan magana da za mu duba a yau shi ne annabi kamar Musa. Nassinmu yana samuwa ne a cikin littafin Maimaitawar Shari'a, Sura ta 18, aya ta 18 zuwa aya ta 19. Ina so mu karanta tare. Littafi Mai Tsarki tana cewa, Zan tayar musu da wani annabi kamar ka daga cikin ’yan uwansu, zan sa magana a bakinsa, zai faɗa musu duk abin da na umarce shi. Duk wanda bai saurari maganata wanda zai faɗa da sunana ba, ni da kaina zan nemi haƙƙinta a gare shi. Mun gane cewa Ubangiji Allah da kansa ya yi bayani a kan annabi wanda zai aika. Bisa ga bincike wanda muka duba, annabi kamar Musa, kafin mu ci gaba, yana da kyau mu sani cewa Musa fitaccen annabi ne, karɓaɓɓe ne ƙwarai da gaske a wurin Allah. Ubangiji ya yarda da shi matuƙa, ya kuma fifita shi a bisa dukkan sauran annabawa a cikin Tsohon Alkawari. Musa ya kasance da dangantaka mai kyau da Ubangiji, domin shi ne kaɗai ya yi magana da Allah fuska da fuska. Banda haka kuma, Musa ya kasance mutum ne wanda yake zantawa da Ubangiji kullayaumi a cikin rayuwarsa. A cikin littafin Maimaitawar Shari'a, Sura 34, aya ta 10 zuwa aya ta 12, maganar Allah ta ce, Tun daga lokacin nan ba a taɓa yin wani annabi a Isra'ila kamar Musa ba, wanda Ubangiji ya san shi fuska da fuska. Ubangiji ya aike shi, ya aikata alamu da mu'ujizai a ƙasar Masar, a gaban Fir'auna da dukan barorinsa, da dukan ƙasarsa, kuma ya aikata ayyuka masu iko, masu ban tsoro a gaban dukan Isra'ila. Wannan ya tabbatar mana irin girma da daraja da Musa yake da shi a gaban Ubangiji. Ko a lokacin da Haruna da Maryamu ma suka zargi Musa saboda Bahabashiya wanda ya aura, Ubangiji Allah da kansa ya sauko ya tsautawa Musa, Ya tsauta wa Haruna da Maryamu akan wannan izgili da suka yi akan bawansa Musa. A cikin Littafi Mai Tsarki, littafin Ƙidaya, Sura ta 12, aya ta 6 zuwa aya ta 8, ga abin da maganar Allah ta ce. Ya ce, "Ku ji abin da zan faɗa, idan akwai annabi a cikinku, nakan bayyana a gare su cikin wahayi, in kuma yi magana da su ta cikin mafarki, ba haka nake magana da bawana Musa ba, na sa shi ya lura da dukkan jama'ata Isra'ila, nakan yi magana da shi fuska sarari, ba a duhunce ba, yakan kuma ga zatina. Me ya sa ba ku ji tsoron zargin bawana Musa ba?" Wannan ita ce maganar Allah akan bawansa Musa. Annabi Musa ya kasance da mahimmanci, ya kasance da daraja, ya kasance kuma da matuƙar amfani a hannun Ubangiji. Akan haka ne Ubangiji Allah sai da ya hukunta Haruna da Maryamu akan wannan izgili da suka yi akan bawansa Musa. Wannan ita ce shaida game da Musa. Musa ya kasance da dangantaka kud da kud da Allah. Ya kasance keɓaɓɓe ne domin cika nufinsa. Lallai, Musa babban annabi ne wanda babu kamarsa kaf ɗin Tsohon Alkawari. ‘Yan'uwa, muna so mu sani cewa wannan da muke magana, Annabi Musa, Ubangiji Allah bai ɗauke shi da wasa ba, amma duk da girmansa, duk da yadda Allah ya ɗauke shi, ya fifita shi, ya maishe shi ya zama jigo a cikin dukan sauran annabawa a Tsohon Alkawari, Musa da kansa ya yi shaida a kan wani annabi wanda zai zo a bayansa, wanda ya fi shi. Mun gane cewa Annabi Musa ya yi wannan bayani ne a littafin Maimaitawar Shari'a, Sura ta 18, aya nan ta 18 da 19, inda muka yi karatu, wanda shi ne ya zama jigon nasinmu a kan wannan bincike. Annabin nan da Musa ya yi annabci a kansa shi ne Ubangijinmu Yesu Almasihu. Babu tantama, babu gardama, babu wani sake a kan shi. Wannan annabi haƙiƙa shi ne Ubangijinmu Yesu Almasihu. Lallai Yesu Almasihu annabi ne wanda ya kasance da iko na musamman, annabi ne wanda babu irinsa, annabi ne kamar Musa. A wannan bincike za mu dubi waɗansu kamanni tsakanin Annabi Musa da Ubangijinmu Yesu Almasihu. Akwai kwatanci da za mu duba a sassa guda uku. Na farko shi ne, Almasihu da Musa sun kasance da kwatanci sosai akan yarantansu. Abu na biyu shi ne, sun kasance da kwatanci ƙwarai da gaske akan yarantansu. Abu na uku shi ne, sun kasance da kwatanci sosai na kurkusa akan hidimarsu. Na farko, yarantansu. Da Yesu Almasihu da Annabi Musa sun kasance dukansu a cikin yarantansu sun yi shi a ƙasar Masar, domin Fir'auna da Ubangijinmu Yesu Almasihu sun kasance sun yi yarantansu a ƙarƙashin wani mugun sarki. Sarki na farko shi ne shi Fir'auna da kuma Kaisar Augustus a zamanin Yesu Almasihu kenan. Abu na biyu shi ne, Yesu Almasihu da Musa sun fuskanci wahaloli da dama a cikin rayuwarsu ta wurin jikinsu. Abu na uku, Allah ya yi magana da babban murya daga sama akan Musa. Ubangiji ya ba da shaida akan Musa, Ubangiji kuma ya ba da shaida akan Ubangijinmu Yesu Almasihu. Wannan wani kwatanci ne da yake da mahimmanci. In mun karanta littafin Fitowa Sura 34 aya ta 29 zuwa 30, za mu ga wannan game da Musa. Idan mun karanta littafin Matta Sura 17 aya 2, za mu ga wannan a game da Yesu Almasihu. Har yanzu mun iya ganewa cewa akwai wani kwatanci kuma na musamman game da Musa da Ubangijinmu Yesu Almasihu, wanda dukkansu mala'iku ne suka yi musu hidima a mutuwar Yesu Almasihu da kuma mutuwar Musa. Wannan kwatanci ne masu kyau, masu mahimmanci a game da wannan. Kwatanci na biyu shine a game da hidimarsu. Yesu Almasihu ya yi hidima na malanta, Annabi Musa shi ma ya yi hidima na malanta, dukansu biyun nan sun kasance da malanci a cikin rayuwarsu. Banda haka kuma sun kasance makiyaya ne, Musa makiyayi ne, Ubangijinmu Yesu Almasihu shi ma makiyayi ne. In mun karanta littafin Maimaitawar Shari'a Sura 4 aya 1 zuwa aya 5, za mu ga wannan a game da Annabi Musa. Idan mun karanta littafin Yahaya Sura 10 daga aya ta 11 da kuma aya ta 14 da aya ta 17, za mu ga wannan a game da Ubangijinmu Yesu Almasihu. Har yanzu akwai wani kwatanci a game da hidimar Yesu Almasihu da Annabi Musa. Waɗannan mutanen dukkansu sun bayyana sunan Allah. Annabi Musa a ƙasar Masar ya bayyana Allah mai iko duka a matsayin "Ni ne ina nan yadda nake." Wannan ya nuna cewa Allah ba tantama, ba shi da canji, ba shi da makwatanci, ba shi da abokin mahaɗi. Yana a matsayin kansa ne, ba wani mai kamarsa. Duk da haka, waɗannan mutane cikin hidimarsu, Musa ya ciyar da jama'ar Isra'ila da gurasa, Ubangijinmu Yesu Almasihu shi ma ya ciyar da mabiyansa da gurasa. Duka waɗannan kwatance-kwatance sun zo daidai a game da waɗannan annabawa guda biyu. Musa a cikin hidimarsa ya kawo alkawari na tsohon alkawari, Ubangijinmu Yesu Almasihu cikin hidimarsa ya kawo alkawari wanda aka hatimce shi da jininsa mai tamani. Har yanzu, Yesu Almasihu ya yi haɗaya, haɗaya na kansa, Musa ya yi haɗaya da jini na dabbobi, amma na Yesu Almasihu shine ya kasance ɗaya tilo, banda shi kuma babu wani ko ɗaya.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma Idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu